Bismillahirrahmanirrahim. Uwar gafalallu, babi na 9. To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya a inda Ash aure fa ba wasa ba, idan zaka dage ka dage. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Jidda, ashe daman zuwan da kika zuwa kika ki hure mai kunne? To zo ki bar min gidana. Aure kuma kamar an yi an gama, insha Allahu sai yayi alfahari da auren nan. Bude baki tayi za ta yi magana, da sauri ta numfashinta ta ce, "Bana buƙatar jin komai, zo ki wuce. Ki bar min gidana." Gyara mayafinta ta yi, ta ratsa ta kusa da Hajiya ta wuce. Mai da kallonta ta yi kan Intisar da ta tsaya take bin kowa da kallo. Ƙarasa kusa da ita ta yi ta shafa kanta ta ce, "Intisar." Ɗago kanta ta yi tana kallonta, murmushi ta sakar mata ta ce, "Fita da ni waje." To Ash, ɗauko wheelchair ɗinta. Tasowa ya ba tare da ya ce komai ba ya ɗauko. Ɗora ta yi akan wheelchair ɗinta ta fara tura ta suka fita main falon. Alhaji da yake zaune yana kallon labarai a CNN ya ce, "A'a my princess, yau da wuri kika tashi?" Dariya ta yi ta ce, "Abin ya zo ya tashe ni yau." Ga chocolate ya miƙo mata bayan ya gama buɗe mata. Amsa ta tana cewa, "Abi, kaga Alhaji ya bani chocolate?" Kai ya gyaɗa ya ce, "Baki ce mai kin gode ba." Noke kafaɗa ta yi tana sha ba tare da ta yi magana ba. Murmushi ya ce, "Zan ɗan fita kafin na dawo mu tafi kamfen." Dukansu fatan alkhairi suka yi mai har da Intisar. Fita ya zuciyarsa ba daɗi, ya rasa me ke damunsa. Babban ƙarin tashin hankalin da ya shiga maganar da Anti Jidda ta faɗa mai. Wajen da ya fakin motar sai ya nufa. Buɗewa ya shiga tare da yi mata key. Wani ya yi wa mai gadi ya buɗe mai gate. Fuskar mota ya yi da gudu ya bar gidan, zuciyarsa na tafasa. Assalamu alaikum, assalamu alaikum. Tsaki Naja ta yi ta ce, "Kowane ɗan durin uwan ne yake mana wannan uwar sallama? Yanzu haka kana fita ka ga abin da zai ƙona maka rai." "Kin gani wallahi ɗan waken nan ma ya fita a raina," Sumi ta faɗa. Tana ture ɗan waken daga gabanta. Ƙara shigowa almajirin ya ce, "Assalamu alaikum." Tsaki Sumi ta yi cikin fusata ta ce, "Lafiya? Tun ɗazu kake buga mana uwar sallama." Wani ne a waje ya ce a kira masa Malam Idrisa. Baba da ya fito daga bayi hannunsa riƙe da buta ya ajiye ce, "Je ka ce mai ina zuwa." To yaron ya faɗa yana juyawa ya fita. Kallon su Naja ya ce, "Yanzu abin da kuka yi yayi daidai kenan? Da sai ku amsa sallamar ku ji da me yake tafe. Amma kowacce a cikin ku tana ta faɗa tana kumfar baki. Allah ya shirye ku ya ganar da ku gaskiya." "Amin ya Allah, ai addu'a kai mai kyau." Naja ta faɗa tana jefa ɗan wake a bakinta. Sumi ta ce, "Allah ya baka haƙuri babanmu, maganin kukanmu." Kai ya girgiza. Mufida ce ta fito a ɗaki ta ce, "Baba." Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "Mufida, ki yi haƙuri, wallahi ban samu ba da na fita kwata-kwata ban yi faskare ma yau ba. Da 2,000 na da gidan nan." Kai ta sunkuya ta ce, "Ba damuwa baba. Ba sai lallai na shiga sahun 'yan sauka ba, tunda dai na iya shi kenan. Wallahi idan na samu zan baki, kin ga 500 nan ki cefane ko girkin dare. Har yanzu akwai ragowar garin nan ko?" Zama ta yi a tabarmar da suke da su Naja ke zaune ta ce, "Eh akwai." "Yauwa, sai ku yi tuwo ungo." Amsa ta yi tana godiya, dariya su suka yi har da tafi. Fita yi Sumi ta ce, "Tab, wa zai ci tuwo? Ni yanzu ma zan wanka na fita. Yau fitar ta musamman ce, za mu tafi shopping da Hajiyan Dubai." Yana fita ya fara leƙa, bai ga wanda aka ce yana neman sa ba. Ganin wani hamshakin mutum ya fito daga mota, ya yi mai sallama, amsa ya tare da miƙo mai hannu suka gaisa. "Allah ya rufe asiri, jiya sajali ya yi duka, to yau ba wanda ya zauna a ƙofar gidan." Yana zaune sai bulbula bulala yake ɓoye mamakin sai ya ce, "Ko kai ne ka aika kana sallama da ni?" "Eh ni ne, ko za mu ɗan matsa gefe?" "To ba matsala, bara na kawo maka dadduma. Tsayuwa ba daɗi." Ya ji daɗin ƙarancin mutumin da haka ya ce, "A'a, daga nan ma ya isa, na gode. Wallahi da ka bari na kawo maka sai mu shiga daga soro." Ba yadda iya ganin ya dage ya ce, "To kawo." Shiga cikin gida ya buɗe ɗakinsa dadduma ya ɗauko shimfiɗa ya ta yi a soro ya ce, "Bismillah." Zama Alhaji Abubakar ya ce, "Na gode." "Ba komai, ai yi wa kai ne. A gaskiya na ji daɗin karamcin da ka yi min. Baka san da me na zo da shi ba, amma ka amshe ni hannu bibbiyu. Na gode.
Kai baba ya jinjina ya ce, baƙonka annabinka, ina jin ka. Yauwa, da farko dai suna na Alhaji Abubakar Gwarzo. Ni ƙani ne da Alhaji Mansur Gwarzo. Da sauri baba ya ɗago, to shi kuwa babban mutum nan me ya zo nema a gurinsa? Amma sai ya ɓoye mamakinsa, ɗan murmushi Alhaji ya ce, na san za ka yi mamaki, amma ba abin mamaki ba ne. Ubangiji shi ke haɗa mutum da mutum a lokacin da ya so, ya kuma ga dama. Mu duka a gurin Allah ba wanda ya fi wani matsayi sai wanda ya fi bauta mai. Haka ne wallahi. To na zo tambayan nema ɗana izinin zuwa gurin ‘yarka idan ba a yi mata miji ba. Cikin sauri ya ɗago, anya kuwa mutumin nan ba ɓatan kai ya yi ba? Amma a zahiri sai ya ce, wacce kenan? ‘Ya'yana suna da yawa. Mufida. Hamdala ya yi a ransa, kullum addu'arsa Allah ya kuɓutar da Mufida. Baya iya bacci yana fatan Allah kar ya saka ta ɗauki huɗubar da mahaifiyarta take mata. To Allah ne fa ya amshi addu'arsa, idan ta yi aure ta kuma nemi wanda za ta takurawa. Tunda duk sauran ta saka su a hanyar banza, ta dinga fakewa da talauci tana aikata ba daidai ba. Da sauri Najada ta kasa kunne tana sauraron abin da mutumin yake cewa. Ta dafe ƙirji tana zaro ido. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu duk wannan abin da suke dan ba su samu masu kuɗi su aure su ne. Sai gashi waccan banzan yarinya da ba fita take ba, ko a ina ya ganta har zai aure ta. Lallai akwai tashin bama bamai a gidan nan. Don wallahi sai dai ita ta aure shi ba dai ita ba. Turƙa shi rigiji kaf tab, me ke shirin faruwa? Shin auren nan kuwa zai yiwu? Bata sake shiga tashin hankali ba sai da ta ji baba yana cewa, ban mata miji ba, na mishi izinin zuwa. Godiya Alhaji Abubakar ya mai, suka yi sallama ya tafi tare da musayar namba. Ganin baba yana ƙoƙarin shigowa, da sauri ta matsa, kallon ta su mutai tana ce mata, me ya faru? Wane ya zo gurinsa? A'a, ba komai. Kin kai min ruwan bayi? Ba don ta yarda da abin da ta faɗa mata ba, domin ta fi kowa sanin halin Naja, ta ce, ina kai miki, kin ga mamsi shiru. Ba ita ba labarinta, anya kuwa ba zan fita ba nemo ta ba. A'a, kar ki fita, duk inda ta je ma za ta dawo. Cewar Naja ta faɗa tana shiga bayi. Cire kayanta ta fara jin sallamar baba, da sauri ta wanke fuskarta. Ta tsaura zani ta fito ta ce, baba, amma wannan uwar sallamar da ake mana samu ne ko? Don wallahi jikina ya bani abin alkhairi ne zai same mu. Cikin mamaki baba ya juyo yana kallon ta ya ce, Naja, ban fahimci me ke son sanar da ni ba. Ko kin laɓe ne kin ji me ake cewa? Gabanta ne ya waɗi ganin kamar zai harbo jirgin ta, ta ce, a'a, daman dai kawai na tambaya ne, Allah ya baka haƙuri. Murmushi ya ci gaba da tafiya, kowane motsi na Naja akan idon sa yake. Yakan iya karantar yanayinta da abin da take sakawa. Zai tsaya tsayin daka wurin ganin auren nan ya kullu. Ganin ya tafi ba tare da ya ce komai ba, ta koma bayi shafshaf ta yi wanka ta fito. Sumi ce take zaune akan tabarma tana shiryawa ta ce, ba dai har kin fito ba. Cire takalmin ƙafarta ta yi ta zauna ta ce, eh, na fito. Kin ga na yi sauri ko? Wallahi kuwa kin yi sauri, ke da kike da daɗewa a wanka. Yawa mai canja fata, amma yau shaf shaf kin gama. Da sauri suka ɗago jin muryar mahaifiyarsu. Yawa wacce aka yi barin mota a kanta. Zaro idanuwansu suka yi a tare suka tashi suka ƙarasa gurinta. Naja ta ce, Mamsi, me ya faru? Sai ka ce wacce mota ta bige. Shafa kumatunta ta yi da ya kumbura ya sintin ta ce, Sumi Naja, wallahi ba mota ba ce. Sharrin tsohuwar karuwa na haɗu da ita, fiya fiya ce ta yi min wannan dukan. Da sauri suka kalli juna suka tuntsire da dariya. Naja ta ce, kai mamsi, anya kuwa ba mota ce ta yi miki haka ba? Saboda da wahala kika sha kika ce fiya fiya babar sagarbati. Zama ta akan tabarma su ma suka zauna. Fitowa Mufida ta yi ta ce, sannu mamsi, mota ce ta buge ki? Samun min ruwa na sha don Allah, cewar Asabe ta faɗa tana jingina da bango. Ita kaɗai ta san irin ciwon da ƙafafun take mata. Randas ta ɗaki ta shiga ɗebo ruwa ta kawo mata. Amsa ta yi tana cewa, Allah ya miki albarka. Lallai yau mamsi kin da ku, wai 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 wai. Ke ce ke ciwon fi da Allah ya mata albarka? Naja ta faɗa tana gyara ɗaurin ƙirjinta. Naja ni kuke kallo kuke dariya ko? Na gode. Asabe ta faɗa tana ajiye kofin ruwan da Mufida ta ɗauko mata a ƙasa. Da sauri ta ɗauka ta ce, mamsi sannu. Yau ‘yar albarka, ɗora min ruwan wanka na gasa jikina. Amma wannan mata an yi tsinanniya wallahi. Ke kin ji kafaɗuna kamar sare min akai? Daɗinta ma ni ɗin ma ba kan wallasa ba ce. Tunani nake anya ko ban karya mata ƙugu ba. Ba ice kawai yamma ba zai isa ba.
Mufida, duk abin da ya dace ki min, kin ji? Kai ta gyaɗa mata kowace a cikinsu kamar hanyar gabanta ta yi. Kama hanyar gabanta ta yi. Bayan sun gama shirinsu, da sauri ta kalle su ta ce, "Ina za ku yau ɗaya ba za ku iya tsayawa ku kula da ni ba? Kai, yau nake jin neman magana Mamsi. Ga kinan ras, idan muka zauna amfanin me za mu miki? Sai dai ban sani ba ko Sumi ta zauna, amma ni kin ga tafiya ta." Wata Sumi na ja tab, ni ma Mamsi na tafi. Ga Mufida nan ta kula da ke. Gyara kwanciya ta yi. Sai ga baba nan ya fito. Cikin sauri ta tashi ta ce, "Ashe malam kana ji na kai min shiru, ko ka fito kai min sannu." Zama ya ce, "Sannu, me ya faru da ke?" Banza ta yi mai ta ɗauke kanta. Gamar dafa ruwan ta yi ta kai mata bayi ta fito ta ce, "Momi, na kai miki." Dafa bango ta shiga yi bayin zama ta yi. Baba ya ce, "Mufida, ɗazu wani ya zo ya tambayar wa ɗansa izinin zuwa gurinki. Na ba shi dama." Da sauri Asabe ta fito tana cewa, "Wallahi ba za ta sabu ba. Ina ina a gidan nan, to wallahi ba ta neman kuɗi ba, ba za ta yi aure ba. Kai lalle kai ka haifa min ita da kake wannan magana?" Da sauri ya ɗago yana kallon ta, kallo irin na mamakin nan ya ce, "Anya kuwa lafiyar ki ƙalau? Kina cikin hayyacinki kike wannan magana? Wane neman kuɗi za ta yi miki? Wallahi Allah baki isa ba, idan na haifi Mufida ina da iko a kanta, to wallahi Allah aure kamar ta yi ta gama." Kama ƙugu ta yi ta ce, "Haka ka ce?" "Eh, haka na ce, ko akwai sauran magana ne? Ni da kai mu zuba mu gani, shege ka fasa, ɗan halas sai yanka. Duk irin abin da nake faɗa mata amma ita ma ba ta ji. Yawa busa nake mata a kunne." Fita ya bar mata gidan, rasa inda zai saka kansa yayi. Gurin zaman sana'ar sa ya tafi. Cikin sa'a ya tarar da Malam Dauda yana gyara icensa. Zama ya da sauri Malam Dauda ya juyo ya ce, "Lafiya na ga kamar baka cikin nutsuwarka?" Kusan haka ne, amma ga guri nan zauna, shawara zaka bani. Zama Malam Dauda yana jiran me zai ce, ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "Wallahi duk lokacin da aka ga na yanke jiki na waɗi, to wallahi halin Asabe ne ya kashe ni, na gaji. Duk inda na bi nuna na ake da baki, daga wacce a zo a sauke ta sai wannan a zo a ɗauke ta. Mufida da ta tsira da mutuncinta, to ita ma yanzu so take ita ma ta saka ta a mummunar hanya. Inna lillahi, me Asabe take nema ta zama ne? Ita ba ma murna za ta yi ba Allah ya shirya mata da ita. Duk wanda ya kuma kalle ka yayi da kai ko ya zage ka, ya rage maka wani abun ne da shi. Shi da Allah. Tunda Allah ya sani kana iya bakin ƙoƙarinka a kansu. Abin takaici shine yarinyar nan Allah ya amshi addu'ata. Ya bata miji." Kwashe komai ya faɗa mai sannan ya ƙara da cewa, shine wai wallahi ba za ta yi aure ba sai ta tara mata kuɗi. Kai kai kai, anya kuwa Asabe tana da hankali? Tab, shi ya saka tun farko Ubangiji ya ce idan za mu yi aure mu zaɓa wa 'ya'yanmu uwa ta gari, haka kuma su matan su zaɓa wa 'ya'yansu uba na gari. Tun farko kitso ne aka yi shi da kwarkwata. Ka san wacce Asabe ka aure ta? Ka san wace Asabe ka aure ta? Kuskure ne an riga an yi shi, yanzu shawara nake so ka bani. Wallahi ina tsoron bakin hali irin na Asabe. Tsaf za ta iya aikata abin da ta faɗa. To ga shawara, kirawo shi ka faɗa. To ga shawara, ka kira shi ka faɗa masa. Tunda na san ba zai yi su nemi aure ba tare da sun yi bincike ba. Abin da za a yi, ko yau ne a ɗaura aure, gobe ta tare. Kar kuma su ce sun fasa. Idan har matarsa ce, wallahi sai ya aure ta. Da haka ka kira shi ka faɗa mai komai. Yayi wannan taimakon, kai baka buƙatar komai sai sadaki. Dan cinye yana tunani shi wannan shawarar a zuciyarsa. Amma me za su yadda ya nema ‘yarsa kima da mutunci kenan komai? Malam Dauda ya ce, "Kar ka saka kanka kokonto, kawai kai abin da ya dace. Allah yana tare da kai tunda har ka ce Asabe za ta iya komai. Ko ni nan shaida ne, tunda faɗan daban da ake yi yanzu an ce da sa hannunta. Ka san ɗan gidan Alhaji Mansur ne wanda ya fito kamfani yau." Ciro wayar da ya fara kiran lambar Alhaji Abubakar, amma ba ɗauka ba, ajiye waya ya ce, "Ko yana na abin ne, ko nan dare ma yi magana. Allah ya kai mu ya zaɓa mana mafi alkhairi, amin ya Allah." Tudun Yola. Wallahi yaya na ga ƙarancin mutumin nan sosai. Abin burgewa, ba son zuciya. Allah dai ya saka matar rufin asiri ce. Gabaki ɗayansu suka amsa da amin. Hajiya ta ce, Ni wallahi abin da na so yau a gama magana komai yayi daidai. Dariya Alhaji ya ce, "O ni Mansur, daman ana neman kai da namiji, Allah dai ya kusan kawo ƙarshen wannan neman kan da ke yi da Ash. Wani zubin har tunani nake anya kuwa ba jin Ash ka yawa a kanki yake zaune ba." Dariya Alhaji Abubakar ya ce, da alama dai jinsa take a kanta yake zaune. Ɗauko wayar sai da take aljihu yana cewa, lokaci na ja, bari na zo na tafi. Da sauri ya kalli notification ɗin da ke saman wayar sai ya ce, ina lillahi, kun ga mutumin ma ya kira ni. Muna meeting na saka wayar a silent. Wani mutumi kenan? Cewar Alhaji. Surukin mu mana. Da sauri Hajiya ta ce, kira shi, Allah isa lafiya. To masu saurare.